الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, shugaban taro, a manya-manyan baƙi, manya-manyan farofesoshi da 'yan uwana ɗalibai maza da mata, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana, a wannan wuta ce da a kan NEPA su kamata su hau NEPA ba. Babu daga bai kamata su yi akan NEPA ba. NEPA ai ba ta da tabbas. Ka ku koma NEPA. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda da ikonsa da sahalewarsa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon haɗuwa a wannan jami'a a kuma wannan rana ta Lahadi, a ko rana Asabar. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan uku miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka da wannan dama da ya bamu muka samu wannan haɗuwa domin tattaunawa akan wannan matashiya mai matuƙar muhimmanci: hanyoyin da za a canza miyagun ɗabi'u ko gyara miyagun ɗabi'u da suke gudana a cikin matasa, mazansu da matansu, a cikin al'umma ta musulmi. Babu shakka wannan maudu'i yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokaci da muke ganin abubuwa suna ta lalacewa, suna ta taɓarɓarewa, ana ta ƙara samun ci baya a ɗabi'u na matasa, mazansu da matansu, saboda wasu dalilai na cikin gida da kuma wasu dalilai na waje. Duk sanda ake magana akan matashi, to ana magana ne akan wani sinadari wanda da shi ne ake gina al'umma, tubali na ginin al'umma. Ana iya gane al'umma da za ta samu ci gaba da ɗaukaka ta hanyar matasanta da irin tarbiyyar da suke da ita da kyawawan ɗabi'u da suke da shi. Mai hikima yana cewa: "Walasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba." Ba za ka taɓa gina wata al'umma ba idan ɗabi'un al'ummar wannan ya zanto ba da kyau. Duk sanda ya zanto ba kyakkyawar ɗabi'a, kyawawan halaye a cikin al'umma, to wani al'ummar matacciya ce, ba kuma za ta taɓa ci gaba a rayuwarta ba. Don haka in ana son a gina al'umma, sai an gina mata kyawawan halaye. Ala innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ɗabi'u kyawawa su ne al'umma. Idan aka rasa kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma, an rasa wannan al'ummar. Shi yasa duk al'ummar da ake so a ruguza ta, a kai ta ƙasa, to za a yi ƙoƙarin a ruguza ɗabi'unsu kyawawa da halayensu masu kyau. Domin aka yi wannan, to shi kenan an rusa wannan al'ummar, ba ta inda za ta iya zuwa, ba ta inda za ta samu ci gaba. Mu al'ummar musulmi, mu muka fi kowa Mu yi alfahari da kyawawan ɗabi'u, saboda mu muke bin addinin wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon da aka aiko shi musamman ma saboda wannan, saboda ya gyara kyawawan ɗabi'un al'umma. Yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, an aiko ni don in cika kyawawan ɗabi'u. Allah ya yabe shi da kyawawan ɗabi'unsa, wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ce kana da kyawawan ɗabi'u masu girma, ya samu wannan shaida daga Allah. To mu da muke bin wannan addinin, muke tutiya da wannan annabin wanda ya fi na kowa, ya kamata mu fi kowa kyawawan ɗabi'u. To amma saboda an raba tarbiyyar mu tun daga farko da wannan koyarwar, sai ya zanto ga mu muna da fitila a hannu amma mun kashe ta, muna tafiya a duhu. Ba kuma irin hatsarin da ba za ka gamu da shi ba matuƙar kana tafiya a cikin duhu. Mu Allah ya bawa haske, hasken karantarwa da Allah subhanahu wataala ya aiko da mala'ika Jibril ya yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, allamahu shadidul quwa. Ya ba shi haske na Alƙur'ani, wanda shine hasken da ya fi kowane haske haskakawa. Babu wani duhu da wannan haske bai haska ba. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa ya bashi haske wanda zai haskaka mutane da shi. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ce ya ku mutane, hujja mai ƙarfi ta zo muku daga Ubangijinku, kuma mun saukar muku da haske mai bayyanawa. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. To amma saboda wauta ko kuma yadda aka riga aka yi wasa da hankalinmu, sai muka jefar da wannan hasken da wannan fitilar, sai muka zaɓi mu riƙa tafiya a cikin duhu. Allah yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake matacce, maitan fa ahyaynahu, sai muka raya shi, wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, da yake tafiya da wannan hasken a cikin mutane, zai zama kamar wanda yake tafiya a cikin dufai, ko ba zai taɓa fitowa daga ciki ba, ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haske, amma mun kashe wannan fitila ko mun ajiye ta, mun zaɓi mu yi tafiya a cikin duhu. Allah ya ba mu ƙafafuwa, ya ba mu diri mai kyau ta yadda za mu yi tafiya a miƙe kyam, amma mun zaɓi mu riƙa tafiya da ka. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. To targeting ɗin matasa a cikin kowace al'umma don a lalata musu ɗabi'arsu, a lalata musu kyawawan halayyarsu su zama na banza, wata babbar manufa ce ta makiya a koyaushe. Suna ta aiki ba dare ba rana wajen su ga cewa sun lalata wannan tarbiyya da musulunci ya zo da ita, da wannan haske da musulunci ya zo wa al'umma da shi. Idan muna magana kan kyawawan halaye, to kyawawan halaye akwai waɗanda ake halittar mutum da su tun farko, akwai kuma wanda daga baya zai zo ya kwaikwaya. Haka nan ma munanan halayen akwai wanda tun farko dama mutum yana da su. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta ɗan adam da cewa zaluman ne jahulan. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya sifanta ɗan adam da cewa mutum ne, halitta ce mai yawan jahilci kuma mai yawan zalunci. Gwargwadon yadda mutum ya san Allah yake jin tsoronsa, gwargwadon yadda zai fita daga wannan jahilci, gwargwadon yadda yake ganin girman Allah subhanahu wataala yake jin tsoron azabarsa, gwargwadon yadda zai nisanci zalunci. Akwai ɗabi'un da ɗan adam yana da su wanda zai koya tun daga gida. Wataƙila mutum ya tashi ya samu mahaifinsa marowaci ne, shi ma wataƙila ya tashi ya zama marowaci, ko ya samu mahaifinsa mutum ne mai karamci, shi ma ya gani ya tashi ya zama mutum mai karamci. Sai tarbiya, irin abin da mutum ya samu iyayensa akai suna masa tasiri, ko masu kyau ne ko marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wani ɗan adam ana haifansa akan fitra, wato halitta ta asali, amma iyayensa ne daga ƙarshe za su mai da shi ko ba Yahude ko ba Nasare ko ma su mai da shi ba maguje. Saboda haka akwai khilqa jibiliya da ɗan adam yake zuwa da ita. A lokacin da wasu baƙi suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a cikinsu akwai Abdul Qais al-Ashaj. Annabi ya dube shi yake cewa inna fika la khaslataini yuhibbuhumullahu wa rasuluhu. Kana da wasu kyawawan halaye guda biyu da Allah da manzansa suke so, su ne alhilm wal anat. Kana da juriya kuma kana da bin abu sannu sannu. Yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'un tare da ni suke ko ku halitta ce da Allah subhanahu wataala ya mun? Annabi ya ce a haka Allah ya halicce ka da su. To wasu suna ganin cewa duk mutumin da ka gan shi mutumin kirki, to daman can a mutumin kirki din ne, kuma ba zai taɓa zama na banza ba. Wanda kuma ka gan shi mutumin banza, suka ce to daman can mutumin banza ne, ba zai taɓa zama na kirki ba. Wato suna ganin cewa ɗabi'a halitta ce, kamar yadda za ka ce wannan fari ne, wannan baƙi ne, wannan mai tsawo ne, wannan gajere ne. Ba wanda zai zanto gajere kuma ya mai da kanshi mai tsawo, sai dai haƙura a haka. Ba wanda zai zo mai tsawo kuma ya mai da kanshi gajere. To suke ganin ɗabi'a haka take. Wa mukalliful ashiya'i fawqa tibaiha mutatallibun lin-nari mutatallibun fil ma'i jazwata nari. Sai kamar mutumin da zai riƙa zuwa cikin ruwa ne yana neman garwashin ruwa, ya shiga cikin ruwa amma wai garwashin wuta yake nema, ce kaga wahalar da kansa kawai yake. To akwai masu wannan ra'ayi, amma wannan ra'ayi ba shine daidai ba. Ra'ayi mafi inganci shine ɗabi'a ana kwaikwayarta. Akwai wacce take ta halitta ce, wani tun asali Allah ya yi shi mai haƙuri ne, wani tun asali Allah ya yi shi mai faɗa ne, wani tun asali Allah ya yi shi mai bin abu sannu sannu, wani kuma mai garaje. Amma kuma akan koya, mai fushi yakan iya koyan haƙuri, hakanan mai garaje yakan iya koyan bin abu sannu sannu, hakan nan wanda yake mai rowa yakan iya koyan kyauta ya zama mai kyauta. Hakanan aka samu akasi, mai kyakkyawan hali kuma ya koma mara kyakkyawan hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nas innamal ilm bit-ta'allum wal fiqh bit-tafaqquh. Ana samun ilimi ta hanyar koyo, ana samun fahimtar addini ta hanyar neman sa. A wata ruwayar yana cewa innamal ilmu bit-ta'allum wa innamal hilm bit-tahallum. Ana samun ilimi ta hanyar koyo, hakanan ana samun haƙuri ko juriya ta hanyar koyo. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam guzurin hanyoyin da zai koyi duk abin da yake so ya koya. Ya ba shi guzurin duka na'urori waɗanda za su yi masa amfani wajen ya koyi abin da yake so ya koya. Allah ce wallahu khalaqakum wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun.
Allah ce haka Allah ya fitar da ku daga dufai, daga cikin cikunan iyayenku mata, ba ku san komai ba, amma Allah ya sanya muku ji da gani, ya sanya muku hankula, wataƙila don ku gode wa Allah. Saboda haka kaga ashe Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam bai san komai ba, amma ya ainihin wadata shi da na'urori daban-daban a jikinsa wanda za su taimaka masa ya koya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin sahihain, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Mike yake cewa man yatasabbar yusabbirhu Allah, wanda duk zai koyi haƙuri to Allah subhanahu wata'ala zai sa masa haƙuri din, zai koyi haƙurin. Masu iya magana suna cewa al'awaidu tanqulu tiba, al'ada yau da gobe tana iya canza ɗabi'a, wato wani abu da mutum yake da shi yau da gobe ta sa shi ya canza. Saboda haka ashe idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, to idan bai yi tsaya ya kula da su ba, suna iya rikidewa su zama munana. Haka nan mutumin da yake da munanan ɗabi'u suna iya rikidewa su zama kyawawa idan ya bi hanyoyin da zai gyara ɗabi'un su zama kyawawa. Musulunci ya tanadi hanyoyi daban-daban da zai iya gyara wa mutum ɗabi'a daga mummuna ta koma mai kyau, ya koma asalinsa a bisa fitirarsa da Allah ya halicce shi da ita, ya koma yana rayuwa a cikin haske, yana gani tar, yana tafiya da ƙafafuwansa kyam a miƙe ba a durƙushe ba. Hanya ta farko ita ce kyakkyawar tarbiya, musamman ta addini. Tarbiya ta addini, aka ce tarbiya kowa ya san cewa daga gida take farawa, tun daga iyaye, uwa da uba, sannan 'yan uwa da suke tare da mutum, 'yan uwansa da waɗanda suke rayuwa da shi yau da gobe. To in ana son mutum ya zanto nagari, to tun daga farko ya kamata a kyautata masa kyakkyawar tarbiyyarsa ta zama kuma tarbiyya ta addini. Duk wata tarbiyya idan babu addini a cikinta, tarbiyyar banza ce. Kada ka zaci cewa kana ba wa ɗanka tarbiyya matuƙar dai baka ba shi ilimin addini ba. In ma kana jin haka, to kana yaudarar kanka. Ɗanka ba zai samu tarbiyya mai kyau ba sai ka koyar da shi addini, sai ka sa masa tsoron Allah, sai ka nuna masa abin da ya kamata ya sani game da Ubangiji tun yana yaro ƙarami. Wannan shine abin da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta nuna mana. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'u Tirmidhi, lokacin da yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi akan abin hawa, yake cewa ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokinsa, shi ma sai ya kiyaye ka, ya baka kariya lokacin da kake neman ta. Ka kiyaye nashi dokokin, to duk sanda ka ma ka nemi kariyarsa zai kare ka. Ka kiyaye dokokin Allah, zaka same shi a gaba lokacin da kake neman taimakonsa. Ce idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nema wajen Allah. Ya ce ka sani, wannan Abdullahi ɗan Abbas annabi ke gayawa, ya ce ka sani da a ce al'umma duka za su haɗu a kansa amfanar da kai wani abu, ba za su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da za su yi dandazo gaba ɗaya a kansa su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da wani abu ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Ya ce an ɗauki alƙaluma kuma takardu sun bushe. Idan kuka kula, a lokacin Abdullahi ɗan Abbas yana ƙarami, Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 15 ba. Saboda ka yaro ne kankani, amma ka ji irin dasa masa tarbiyya ta imani da Annabi yake a zuciyarsa tun a wannan lokacin. To ta ina ne za ka ce irin wanda ya samu irin wannan kulawa tun yana ƙarami kamar shekarunsa ba zai zama wani abin koyi a duniya ba? Hakanan akwai agola a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan gidan Abu Salama, ana ci da shi Umar. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Ummu Salama bayan rasuwar mijinta Abu Salama. To akwai ɗansu Umar, ya taso a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana an kawo abinci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga yana sa hannunsa ya sa nan ya sa nan. Sai Annabi ya ce, ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yace ya kai yaro, in zaka ci abinci ce bismillah, faɗa ambaci Allah, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci gabanka. Wannan tarbiya ce tun daga yarinta ake dasa wa mutum san Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallama da san addininsa. Da dama iyaye a yanzu wannan baya gabansu. Tarbiyar 'ya'yansu suna ganin kawai shine su sa su a makaranta, kowace makaranta, su ba su ilimin sana'a shikenan sun ba su tarbiya. Sai yaro ya lalace sai ce na maka tarbiya ka lalace, tare da cewa bai masa tarbiya ba. Ka damu da sanin ɗanka ya san addini, ka sa shi a makarantar da za a karantar da shi addini. Amma da yake kamar yadda na a cikin shimfiɗa ta na faɗa, target ɗin da aka yi ma wannan al'umma na a rusa ta, sai aka zare abin da ya shafi tarbiyyar addini daga cikin makarantu. Babu maganar a koya wa yara tarbiyya ta addini, ko ma wani irin addini, addinin musulunci ko addinin kirista. Aka zare wannan daga cikin tarbiyya, don haka ba a damu da wannan ba. Su ma iyaye ba su damu da wannan ba, illa 'yan kaɗan, wa qalilun mahum, 'yan kaɗan ne waɗanda harkar tarbiyyar 'ya'yansu ta fuskar addini ta dame su. Saboda haka za ka ga 'yan kaɗan ne waɗanda suka damu su sa 'ya'yansu a islamiyya ko sa 'ya'yansu a tahfiz ta ƙur'ani. Su ma waɗanda suke sa su ɗin ana ɗaukan wannan wani abu ne cikon benci, amma ba shi ne hadafinsu na farko ba. Don haka idan da karatun islamiyyar zai ci karo da na boko, to za a zubar da na islamiyyar ne, saboda ba shi ne a gabansu ba. To wannan ta sa wannan ɓangaren gaba ɗaya aka rarake shi. In ana so a samu gyara, to tilas ne a tashi a gyara makarantu da manhajar karatu, a shigar da karantarwa ta addini da tarbiyya ta musulunci, a koya wa yara tauhidi da sanin Allah da sanin girman Allah a cikin zuciyarsu, su taso suna jin wannan a ransu. Wannan shi zai zama wani abin da zai zama yana gadin su a koyaushe. Duk inda suka shiga suna tuna Allah, duk karatun da za su yi za su yi shi da sunan Allah. Da Allah ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Duk wani karatu da za su yi za su yi shi da sunan Allah, ba za su cire Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarsu ba. Ballantana su wayi gari suna cewa ka daina maganar Allah, mu ka bar mu mai abin da yake gaban mu. Ka ji dan musulmi ya taso ana masa maganar Allah cikin abin da zai yi, yana cewa ka daina kawo Allah, ka bar mu mai abin da yake gaban mu, mun ce maka wannan abin addini ne. To kaga tun daga nan zai nuna maka cewa bai samu wannan kyakkyawar tarbiyya ba tun daga farko. To tilas ne sai an yi wannan tarbiyya ta imani. Mu sani Allah subhanahu wata'ala shi kansa da wannan ne ya shigar da gyara mai yawa a cikin miyagun ɗabi'un da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa a kansu. Misali ɗaya tak da za mu bayar shi ne misalin giya, wacce ta zama ruwan sha a cikin al'ummar Larabawa kafin zuwa musulunci. Babu gidan da babu tulun giya, kamar yadda ka san babu gidan da babu randa ko famfo na shan ruwa, to haka yake a wancan lokacin. Babu gidan da babu abin ɗin giya, babu tulun giya. Saboda haka Balarabe ba zai tashi yayi ne ya kwana bai sha giya ba.
Wani zai sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare in zai kwanta. Saboda ta zama ruwan shan su. Zuwa a canza wannan ɗabi'a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abu ne mai kamar mu'jiza, amma a bisa koyarwa ta addinin Musulunci bai zama mu'jiza ba. Ƙasashe da yawa, har ma daga wasu ƙasashe da ake ganin manya ne, suna da hanyoyi da dabaru iri-iri, sun yi ƙoƙarin su ga sun kawo ƙarshen shaye-shaye, amma har yanzu ba su iya kawo ƙarshensa ba. Kullum abin kamar gobarar daji sai ƙaruwa yake. Me ya jawo? Saboda ba a bi hanyar da ya dace a bi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya cire wa Larabawa tsananin san giyar da suke da ita ta hanyar tarbiyya ta imani da aka ba su. Shi yasa za mu ga ayoyin da suke magana akan giya wani lokaci sukan zo da maganar imani a farkonsu. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci giya, ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. Kaga sai aka kirawo su da wata sifa ta musamman da suke da ita, ita ce imani. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kusanci giya kuna cikin maye. Hakanan ayar da ita ce ƙarshe wajen haramta giya, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Wannan ayar ita ce ayar da aka haramta giya kat da ita, duk da cewa akwai wasu lalatattu waɗanda a yanzu suke ta kamfen daga cikin musulmi fa nake magana, ko masu magana da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam larabci, waɗanda suke kamfen cewa babu wata aya a Alƙur'ani da ta haramta giya, cewa aka yi dai kawai ku yi nisa da shi, amma ba ce haramun ba. Fajtanibuhu, wai Allah kawai ya ce ku nisanci giya, amma bai ce haramun ba ne. Saboda haka in ka tsautsayi ya zo ya sa ka kusanto ta, kenan ka sha a bakka. To masu irin wannan magana su ne waɗanda ba su yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma koyarwar Annabi din, koyarwar musuluncin gaba ɗaya suke so su tumbike ta daga tushe. A shahid anan sai Allah ya kirawo su da muminai, saboda wannan sifar ta imani, ta tarbiyyar imani da suka samu, ita ce za ta sa su su guji giya. Saboda haka duk mutumin da kake so ya taso bisa turba mai kyau, ko yake kan wani abu mara kyau kake so ka raba shi da wannan abu, to yi ƙoƙari ka dasa masa tarbiya ta imani a zuciyarsa, tarbiya ta tsoron Allah, ta sanin Allah. Abu na gaba, lissafin ba zan riƙe ba, na nawa na faɗa? Almuhim, abu na gaba, wato abu na biyu, mu ɗauka na biyu ne. Abu na biyu shine daga cikin hanyoyin da zaka wato cire mutum ko raba shi da wasu miyagun ɗabi'u, ka riƙa sanar da shi munin waɗannan ɗabi'un, ka riƙa sanar da shi irin abin da wannan ɗabi'un za su jawo masa nan gaba, lalatar da suke haifar masa a cikin rayuwarsa. Idan muka kula a cikin ayar da muka karanta yanzu, lokacin da Allah yake haramta giya, sai da ya gaya musu su nisance ta, sai ya gaya musu wata babbar illarta wanda duk su sun sani. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله فهل أنتم منتهون. Sai Allah yake gaya musu shaidan ne fa ta hanyar wannan giyar yake so ya sanya gaba da kiyayya a tsakaninku, domin duk lokacin da mashaya suka shayu to komai na iya faruwa, faɗa na iya kaurewa, za a iya samun kisan kai ma saboda lokacin hankali ya kau. Duk yadda suke ƙaunar juna, suke son juna, yayin da suka yi shaye-shaye to za su iya komawa su yi sare-sare, za a iya samun masalwantar rayuka a dalilin giyar da suka sha. Sai Alƙur'ani yake gaya musu cewa shaiɗan ne yake son wannan yayi ta faruwa a tsakaninku, ku yi ta kashe kanku, ku yi ta gaba da junanku, dan da zarar aka yi faɗa ana cikin maye, to ko bayan an wartsake mutum ya ga an yi masa mummunar illa, Ba zai haƙura ba. Shi yasa faɗan daba har kullum baya ƙarewa, saboda idan suka yi shaye-shayen, aka yi sare-saren, to da zarar kuma an waltsake, to wanda aka ji wa rauni ko aka yi masa mummunan sara, to fa zai riƙe abin a zuciyarsa, shi ma sai ya rama. Saka abin zai ta ci gaba ne. Shi yasa Allah ce shedan ne yake so ya jefa muku kiyayya da gaba a tsakaninku. Sannan babban al'amari shine ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku zuwa sallah, ya hana ku yin sallar ma gaba ɗaya. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya musu munin abin, su yi ƙoƙari su bar wannan abin. Allah subhanahu wataala zai yi wa mutum wa'azi akan ya lizimci wasu halaye masu kyau, sai ya gaya masa munin halayen, wato kishiyoyinsu, kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musalli. An halicci dan adam mai tsananin kwaɗayi, mai tsananin kwaɗayi ko mai tsananin raki. Idza massahu alkhairu manu'a, idan ya samu alkhairi sai ya zama mai rowa, muguwar rowa. Wa idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a. In kuma sharri, wato wata musiba ta same shi, sai ka ji shi da yawan raki, yana ta kokawa, ya kasa haƙuri ya jure. Sai Allah ce sai dai masu sallah, dan ya gaya musu cewa sallah da lizimtarta da tsayawa a kanta da yin ta kamar yadda Allah yake so, to tana magance wannan cuta da take cikin zuciya, cutar rowa da cutar raki. Haka nan Allah subhanahu wataala ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, dan adam mai yawan jayayya ne. Wa kana al-insanu ajula, dan adam mai yawan garaje ne. Kamar ya ce khuliqal insanu min ajal, innal insana li rabbih lakanut, lalle dan adam mai taurin kai ne game da ubangijinsa. To ta'ammuli da tunani akan miyagun ɗabi'u suna sanyawa mutum ya nisance su. Saboda haka yana daga cikin hanyar ka daina wata ta'ada da kake yi ko wani hali mara kyau, kullum idan ka zauna ka riƙa tuno mummunan sakamakon irin wannan halin a ƙwaƙwalwarka, ka riƙa zantar da ƙwaƙwalwarka wannan abin zai taimaka wajen abin ya riƙa fita daga ranka. Yawan gaya wa zuciyarka mummunan abin da kake yi zai taimake ka wajen ka bashi. Misalin wannan har ila yau akwai hadisin Abu Umama wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad ɗinsa. Wata rana wani matashi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ka yi min izini in riƙa yin zina. Sahabbai suka yi kansa saboda wannan mummunar magana da ya faɗa, suna kai rufa mana bakinka, rufa mana bakinka. Annabi ya ce ku ƙyale shi, matso matso matso. Sai annabi ya ce a matso da shi, sai yaro ya matso, matashi ne saurayi. Sai annabi ya ce da shi, kana son a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Annabi ya ce to duk mutane ba sa son a yi zina da mahaifiyarsu. Kana son a yi zina da ‘yarka? Ya ce a'a. Ce to duk mutane ma ba sa son haka ga ‘ya'yansu. Kana so a yi da ‘yar uwarka? Ya ce a'a. Annabi ya ce to duka mutane ma ba sa so a yi da ‘yar uwarsu. Kana so a yi da ‘yar uwar mahaifinka ko mahaifiyarka? Ya ce a'a. Ya ce to haka ba mutane duka ba sa son haka. To daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa a jikinsa ya yi masa addu'a, ya ce Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ce ya Allah, ka gafarta masa zunubinsa, ka tsarkake masa zuciyarsa, ka kare masa mutuncinsa. Daga wannan lokacin yaron nan bai sake jin abin da yake ji ba. Kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan dabara ta ya gaya maka munin abin. Idan lokacin da yake cewa a bashi izini ya je ya yi wannan lalata, baya tunanin cewa wanda zai yi lalatar nan da ita ko dai ta zama uwar wani ko ‘yar wani ko ‘yar uwar wani ko ‘yar uwar baban wani ko ‘yar uwar baban wani. Dole dai akwai wani wanda shi yake da alaka da wannan. Yaya kake ji da za a yi da naka zai ji ba daɗi, to haka su ma suke ji.
To da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa ƙin abin kuma yi masa addu'a. Yana daga cikin hanyoyin da za a raba mutane ko samari ko matasa daga mummunar ɗabi'a ko munayen halaye shine su yi ƙoƙari su ƙaurace wa guraren da abubuwan suke faruwa. Duk wata mummunar ɗabi'a to zaka tana da rukuni, tana da masu yin ta, tana da dabarta, tana da inda in ka je can to abin kawai zaka samu ake yi. In shaye-shaye ne akwai inda 'yan shaye-shayen suke, in ma barayi ne akwai inda suke taruwa su yi tattauna da su fita sata, ko ma wani irin ɗabi'a ce mara kyau akwai masu yin ta. To yana daga cikin hanyar ka nisanci wata ɗabi'a mara kyau shine kada ka riƙa halartar inda ake yin ta. Allah ce wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah yana yaban bayansa na ƙwarai, ya ce su ne waɗanda ba sa halartar gurin da ake masha'a, ba sa halartar gurin da ake masha'a, duk inda ake barna ba za ka gansu ba. Allah subhanahu wataala ya gargaɗi mu'minai cewa kada su riƙa zama a majalisar munafukai inda ake gulma, ake sukan addini. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Allah yake cewa Allah ya saukar muku a cikin littafinsa shine Alƙur'ani, yayin da kuka zauna wata majalisa kuka ji ana ambatan ayoyin Allah, ana musu izgili, to ana izgili da addinin Allah, ana izgili da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana izgili da masu addini, ana faɗar wasu maganganu na ɓatanci ga masu addini ko ga addinin kansa. Allah ya ce to kada ku kuskura ku zauna a wannan guri sai idan waɗannan da suke waɗannan laifuffukan sun daina, sun zama tare da ku, sai ku zauna da su. Ya ce in kuwa kuka zauna kuma kun zama su, matuƙar kun zauna kuma kun zama su. Bal alƙur'ani cewa yake ma ko mantawa kai baka san wannan majalisa akwai wannan rashin mutuncin ba, da zarar ka zauna bisa abin nan ka zauna bisa mantuwa, to da ka tuna ko ka ji wani abin da zai kai ƙoƙari ka bar gurin. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Saboda haka duk wani wanda yake wasu abubuwa marasa kyau, miyagun ɗabi'u, to yana daga cikin hanyar gyara shi shine ayi ƙoƙari a raba su da masu irin wannan halayen, wato a kautar da shi daga masu aikata irin wannan laifuffuka. Na san daga da dama daga cikin su mun sha jin kissar wani daga cikin magabata, wani cikin Banu Isra'il da Annabi yake ba da labari cewa ya kashe mutum 99 saboda aikin daba da ya taso a ciki, ya yi kisan kai 99 nafsan, rai ya ɗau rai 99. Wata rana kawai sai ya ji ya kamata ya tuba, sai ya ce a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi. Sai aka kai shi gun wani mai yawan ibada. Mutane suna ɗaukan mai yawan sallah, mai yawan shiga masallaci, mai yawan tsoron alama ce ta ilimi, kuma wannan ba haka ba ne. Saboda haka sai aka nuna masa wani mai bautar Allah, sai ya je ya tambaye shi cewa gashi gashi abin da ya taso cikinsa har ya yi kisan kai kimanin rai 99, hal lahu min tauba, zai iya tuba? Mutumin da ya ɗago kai ya kalle shi ya ce ina, ai ba za kai da tuba kuma har abada sai wuta. To da ya ji haka ya ga to me amfanin ya daina, sai ya ƙarasa da shi ya cike 100. To amma duk da haka zuciyarsa tana masa ƙaiƙayi, sai ya sake tambaya a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi. Sai aka kai shi gurin wani malami, sai ya ce da shi waye zai shiga tsakaninka da Allah? Man yahulu bainaka wa bainat tauba, akwai wanda zai shiga tsakaninka da tuba? Sai ya bashi shawara, sai ya ce intaliq ila ardi kaza wa kaza fa inna fiha qauman ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum fa inna ardaka ardu su.
Annabi sai ya ce da shi, shi wannan mutum ya ce da shi, amma ka tafi ƙasa kaza da kaza da kaza, a gurin akwai wasu mutane waɗanda suka keɓe kansu suna bautar Allah, ka zauna cikin su ka bauta wa Allah, domin garin da kake yanzu gari ne wanda suke na mutanen banza. Kaga sai ya ƙoƙarin ɗauke shi daga garin, saboda in har ya taso wani gawurtaccen daba da zai riƙa kisa har ya kashe adadin rai irin wannan, ko da ya tuba, in ya ci gaba da zama da mutanensa, in ba a mai da shi ruwa ba, to za a iya yi masa wani abin da zai koma ruwa, domin kullum za a riƙa tsokanarsa ko ana gaya masa wata magana ana kamar tuban ƙarya yake. To idan ya harzuka zai iya koma ruwa ya ci gaba da kisa. Saboda sai ce tashi ya bar wannan gari kuma ya koma garin da zai samu masu bautar Allah a gurin. To idan aka raba mutum da wato da gurin da ake laifi, to ai ƙoƙari kuma a haɗa shi da mutanen kirki, kamar yadda wannan malami ya ce da shi, ka yi ƙoƙari ka haɗu da mutanen kirki. Har kullum ba ma mutumin da yake laifi ya tuba ba, ko kai mutumin da ba mai laifin ba, kada ka rabu da mutanen kirki, saboda da zarar ka rabu da mutanen kirki to zaka iya faɗawa ruwa kuma, ko wuce ma zaka faɗa wuta. Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku kasance tare da masu gaskiya, wato ku zamo tare da tawagar su, ku zamo cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa mathalul jalis salih wal jalis su kama hamilil miski wa nafikhil kir. Misalin mutumin da yake abokin zama na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, kamar wanda yake ɗauke da turare ne ko wanda yake hura ziga-zigi na makera. Ya ce to shi wanda yake ɗauke da turare, in kana zaune da shi, ko dai ya san maka, ya ce kawo hannunka ya ɗan ɗiga maka, ko kuma ka ji ƙanshin ko ka saya. Saboda haka dai za ka amfana da shi ta kowace hanya. Wanda kuma yake ziga zigi na wuta, ka zauna kusa da shi, makeri, to ko dai ya ƙona ka, ko kuma ka ji warin abin da yake ƙonawa yana tashi yana bugun hancinka. Saboda haka sai dai ka cutu da shi ko ta yaya. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa in dai zaka zauna da mutumin kirki, to sai ka amfana da shi ko ta halin gaga. Haka nan in zaka zauna da wanda ba na kirki ba, to shi ma sai ka cutu ko ta halin gaga, sai ya cutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa kamar yadda yake cikin hadisin Abu Dawud, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana tare da, wato yana kan ɗabi'a da halayya ta abokinsa, don haka ka duba da wa za ka yi abota. عن المرء لا تسأل فسل عن خليله فكل خليل فسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. ولا تسحب أخا جهل وإياك وإياه فكم من جاهل أردى حليما حين أخاه. يقاس المرء بالمرء إذا المرء ما شاه وللشيء من الشيء مقاييس وأشباه. Bahaushe yana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. To wanda shine abin da Annabi yake cewa almar'u ala dini khalili, shine abokin ɓarawo ɓarawo ne. Saboda haka in ana tambayarwa ne, to sai a tambayi suwaye abokansa. Wannan ko a ɗabi'ar mu ce, mutum ya zo neman aure, in ana san a san halinsa sai a nemi suwaye yake abota da su. To da an ji mutanen ƙwarai, to a ɗauka to shikenan a shi ma na ƙwarai ne. In an ji mutanen banza, to duk za a ja a haɗe. Saboda haka yana daga cikin hanyar gyara kyakkyawar tarbiyya, bayan an raba mutum da miyagun abokai, to kuma a haɗa shi da mutanen kirki, a riƙa kai shi masallaci ana sallah da shi, a riƙa kai shi guraren da zai ji jin karatuttuka, ya riƙa samun tafsiri yana wa'azi, a riƙa ɗaukar shi ana ziyartar wasu malamai da shi. Wannan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa kuma zai sa ya ɗore akan tubansa. Haka nan daga cikin hanyoyi akwai kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawar mu'amala ba abin da ta bari, ko mutum kafiri ne, ba wai ɗan uwanka musulmi da ya lalace ba, ko kafiri ne ya zama na kana nuna masa kyakkyawar mu'amala, To za ta taimaka wajen ka ja zuciyarsa zuwa ya saurare ka, har ma ya yarda da abin da za ka gaya masa na gaskiya. A hadisin Sumama ibn Uthal, ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni na Bani Hanifa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mahara musulmi suka kamo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai shi masallaci, a ɗaure shi a jikin dirkan masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je da safe ya same shi, ya tambaye shi yaya kake, ya ce abin kamar ya ce lafiya lau. Sai ce to me kake zato da ni? Ya ce ina zaton alkhairi tare da kai, wato tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In zaka kashe ni, in taqtul taqtul za damin, wa in tun'im tun'im ala wafi aw kama qal. In zaka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci a kashe shi, saboda mu ma mun kawo muku hari mun muku banna. Amma in ka ƙyale ni to zaka ga alkawari da cikawa. To haka kwana uku Annabi yana zuwa yana tambayarsa, yana gaya masa haka. Annabi ya ce a sake shi. Ana sakinsa sai ya ce ya yi musulunta, saboda ɗabi'ar da ya gani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har ma yake ce masa wallahi babu wata fuska a bayan ƙasa da na tsani in kalle ta a da kamar fuskarka, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a yau babu wata fuskar da nake so in kalla a bayan ƙasa da ta kai taka. Babu wani addini a baya da na tsana kamar addininka, amma a yau babu addinin da nake so a duniya kamar naka. Babu ƙasar da na tsana a da kamar ƙasarka, amma a yau an wayi gari babu wata ƙasa da nake so kamar ƙasarka. Ba komai ya ja wannan ba kyakkyawan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa. Anas yana ba mu labari kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Musnad Imam Ahmad cewa akwai wani yaro wanda yakan zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi Yahude ne, amma yakan zo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yan aikace aikace. To sai rashin lafiya, sai Annabi ya tashi takanas ya je har gidansu don ya dubo shi. Ba musulmi bane, ba Yahude ne, amma saboda kyakkyawar mu'amala da ake da shi, Annabi ya tashi takanas ya je har gidansu don ya dubo shi. Ya same shi kwance ba shi da lafiya sosai. A lokacin Annabi ya ga ba gatan da zai yi masa irin ya kirawo shi zuwa ga musulunci. Sai ya ce da shi aslim, ka musulunta mana. Sai yaron nan yana kwance sai yake kallon babansa, da yake babansa yana zaune shi ma bai Yahude. Sai ya kalli babansa, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai baban ya buɗi baki ya ce ka yi wa Abul Qasim da'a, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa da'a. Nan da nan sai ya karɓi musulunci. Annabi ya fita yana cike da farin ciki, yana yi wa Allah godiya da ya kubutar da shi daga faɗa wuta, kuma daga wannan rashin lafiyar bai tashi bai rasu. Ashe kaga jawo wanda yake mai laifi da yi masa kyakkyawan mu'amala ba tare da nuna masa tsangwama ba zai taimaka ƙwarai da gaske wajen saurari kai da zaka gaya masa nasiha ko kai masa wa'azi. Sannan abu na gaba, mu sani cewa komai sai an bi shi a hankali, sannu sannu. Ba zai yiwu ba wanda ya tashi tun tasowarsa yana laifuffuka, laifi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, shine shaye-shaye, shine ɗauke-ɗauke, shine kaza, shine kaza. Ba zai yiwu ba lokaci guda ka ce kana so ka gan shi ya dawo tas, duk ba waɗannan abin tare da shi. Bi shi a hankali, bi shi a hankali, ka gaya masa yau, ka gaya masa gobe. In ka samu daga cikin abubuwa 10 da yake ya rage ɗaya biyu, to nasarar ka ce, ka rage masa wani nauyi da yake kansa. Ka ci gaba da bin sa a haka, a haka, a haka, sai ka ga wata rana ya miƙe. Amma wani lokaci so muke yi idan mun gama laifuffuka a lokaci gaba ɗaya, a lokaci ɗaya muke so mu ga gaba ɗaya ya share waɗannan laifukan. To ƙarshe sai a yi abin da sai a yi ragas ko a yi rashin sa gaba ɗaya, sai a ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba. Saboda haka ana son bi a hankali. Akwai hadisi da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga Nasir ibn Abi Asim, yake cewa wani mutum daga cikin kabilar mu ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi addinin musulunci, amma sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi fa sallah bi kawai zai iya yi.
Ba sallah biyar muke ba? Ce to shi biyu zai iya yi. Annabi ya ce eh dai karɓi musulunci je ka. Saboda me? Saboda in ya karɓa wata rana zai yi duka, ya dai fara a gani. Amma za a ce a kai biyu ba za mu tafi da Allah da kai da ban ƙarya kake ba, ba gaskiya ba ne, ka zo kai mana wasa da hankali, wani musulmi kaga yana sallah biyu? Annabi ya ce ku bar shi zai yi dukan. Saboda haka mai laifi kada ka ce sai ka same shi ya koma 100% sannan zaka gamsu da shi. Wahab ibn Munabbih yana cewa ya tambayi Jabir dan Abdullah game da sha'anin kabilar Thaqif. Kabila ce da take zaune a Da'ifa kusa da garin Makka. To sun zo za su musulunta, amma suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharadi. Sharadi shine ba za a riƙa karɓar zakkarsu ba, kuma ba za a ce za a fita da su jihadi ba. An san cewa waɗannan abubuwa manya ne a wancan lokaci da kuma a musulunci gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci su haka. Sahabbai suna mamaki. Annabi ya ce sayatasaddaquna wa yujahiduna idza aslamu. In dai sun musulunta za a je karɓar sadakar su bayar, kuma sannan za su fita jihadin. Saboda haka bi a hankali yana da tasiri. Wani lokaci wanda kake tsammanin ba zai tuba ba, bi a hankali sai ka ga wani ɗan abu ne ƙanƙane ya gitto sai ya sa shi ya tuba. Na shan watakila wasu ku sun sha jin labarin Fudail ibn Iyad. Al-Fudail ibn Iyad wanda yana ɗaya daga cikin manyan masu bautar Allah a duniyar musulunci. Tabi'i ne babba, kuma malami ne, kuma mai bautar Allah ne sosai. Ba tabi'i ba ne, a cikin atba'ut tabi'in. Mai bautar Allah ne sosai, ana kiran shi Abidul Haramain cikin lakabin da ake masa. To amma kun san farkon tasowarsa kafin ya zama Shaykhul Islam Az-Zahid Al-Abid, kafin ya samu wannan lakabi babban dan fashi ne. Babban dan fashi ne. Yakan tare alhazai in za a tafi hajji, sannan a kafa ake tafiya hajji, a yi ayari, a ɗau guzuri, ɗau abin da za a kashe da abin da za a ci. To shi sai ya tare hanya yana yi wa mutane fashi, ko musulmi. To da wannan ita ce sana'arsa, sana'ar fashi. To wata rana ya fita abin nan, akwai wata mata da ya gani ta shiga wani gida, kawai sai ya yi sha'awarta. To tunda daman masu irin wannan ɗabi'ar faɗe ma ba wani abu ne a gunsu. Saboda haka sai ya taka katanga zai faɗa gidan ya je mata faɗi. Sai kawai ya ji wani yana karatun Alƙur'ani yana cewa alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq. Ashe lokaci bai yi wa mu'minai ba su ji tsoron Allah, zuciyarsu ta raurawa da tsoron Allah da abin da aka saukar na gaskiya. Wannan ayar da ya ji kawai sai ya sandare, kamar an kama shi an ɗaure shi a gurin, sai ya kasa motsawa. Sai yake cewa bala qad ana, lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi. Sai ya tafi wani kango cikin duhu ya shiga ya samu ya zauna har kafin garin Allah ya waye. A kangon akwai kuma matafiya, su ma sun shiga kangon, su ba su gan shi ba, shi kuma bai gansu ba. Saboda haka sai ya ji magana, sai ya ji ɗaya yana cewa mu tashi mu tafi, mu tashi mu tafi. Sai ɗaya ce kai, za mu gamu da babban ɗan fashin nan fa Fudail, ya yi mana fashi a hanya. Sai ce kai, wato nan ga musulmi suna ƙoƙarin fita tafiya ibada ne, ashe suna jin tsoro na ni zan tsauna in musu fashi. Daga lokacin ya tuba, ya kama hanya, ya ce abin da zai yi wato ya biya wannan abin da ya yi a baya na laifuffuka shine ya mujawara da ɗakin Allah, shine ya koma kusa da Ka'aba ya zauna a can. Al-Qa'nabi wani ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, sananne ne a gurin ɗalibai. Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi ɗalibin Imam Malik ne, ya zauna tare da Imam Malik shekara 30, kuma malamai da yawa sun yi ruwaya a gurinsa. Mutum ne mai gudun duniya, mai tsoron Allah matuƙa da gaske. Dalilin tubansa yana matashi Yana yawo tare da 'yan daba, yara matasa irinsa, sukan zo gidansa a haɗa musu burkutu su sha, su yi kaɗe-kaɗe, su yi rere, su tafi. To wata rana ya haɗa burkutunsa da za a zo a sha, a yi casu, a cashe. Yana zaune a ƙofar gida yana jiran abokansa su zo. Sai ga Shu'ba, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, Shu'ba ibn al-Hajjaj, sai ga shi ya zo wucewa, ya zo daga Basra, daga Basra, shi kuma yana Kufa ne. Shikiran sai ya gan shi, sai yake cewa wancan waye? Mutane suna ta bin Shu'ba, kasancewarsa babban malami, kowa yana son ya ji ilimi a wajensa. Sai ce wancan waye? Sai aka ce wancan ai babban malamin hadisi ne. Sai ya tashi sai ya je gunsa, sai ce ka bani hadisi. Shi kuma ya gan shi gashi wani iri haka burgitsatsa, hadisi wani abu ne mai kima, ba kowa ake koyawa ba. Saboda haka sai ce ba zan baka ba, a haka ba zan baka ba. Sai ya zare masa wuka, sai ce ko ka bani ko in daba maka, ko ka bani hadisi ko in soka maka. Shu'ba sai ce to shikenan. Sai ya fara bashi hadisi, haddathana Mansur ar-Rabi'i an Abi Mas'ud عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Sai karanta masa isnadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da yake cewa idan baka jin kunya kai abin da kaga dama. To kaga wa'azi ne amma cikin karatu. Da ya gaya masa haka sai jikinsa ya sanyi, kawai sai jikinsa ya mutu a lokacin. Sai ya koma ya ce wa babarsa, ya je ya ɗauki wannan tulunan giya da aka yi dai ya zubar da su. Ya ce wa babarsa idan abokaina sun zo ki shigo da su, in sun shigo ki ba su abinci su ci, in sun ci ki gaya musu abin da na yi na faffasa tulunan giyan nan kuma ba ni ba su. Wannan shine abin da ya kamata duk mutumin da zai tuba ta gaskiya to ya gaya wa abokan shashancinsa shi ya tuba. In ba haka ba za su daina zuwa wajensa ba, in kuma za su ci gaba da zuwa za su ƙara tura shi cikin barna. Saboda haka daga lokacin Shu'ba dai ba zai yarda da shi ba saboda ga yadda suka kasance, ya zare masa wuka. Sai tattare nashi nashi ya dawo Madina, ya zauna tare da Maliku shekara 30. Ba hadisin Maliku da bai ji ba, na ɗaya daga cikin manyan ɗalibansa, kuma ya samu yabo ba kaɗan ba. Maliku shi kansa yana yaba masa, in ya je ya ga gida zuwa dawowa cewa yake ku tashi mu je gurin wanda ya fi kowa bautar Allah a duniya. Shi Maliku ya ce mu tashi mu je mu duba shi. Asalinsa ɗan daba ne. Saboda haka ashe kaga ba a ɗeba ƙauna, abu ake bin sa a hankali a hankali. Wataƙila wanda baka zato a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wata kalma ɗaya biyu uku za ta yi masa tasiri. Masu kyamara suna nuna min lokaci yayi, amma da na ci gaba da baku misalai irin waɗannan, a ya za a ce a ci gaba. Suna da haƙƙi, aikinsu ne, ina wani gari ya gari ya waye. Saboda haka za mu rufe laccar a nan insha Allah. Wata rana za ku ji sauran biiznillah a wata munasaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.